Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Iran ta kai wa sansanin sojin Isra'ila da Amurka a faɗin Gabas Tsakiya hari da makami mai linzami bayan harin da Isra'ila da Amurka suka kai biranen Iran, ciki har da babban birnin ƙasar. Hukumomi a Iran sun ce mutane 85 sun rasa rayukansu sakamakon harin da Amurka da Isra'ila suka kai wata makarantar firamare ta 'yan mata a kudancin ƙasar. Yayin da Afghanistan da Pakistan ke ci gaba da gwabza fada, 'yan sanda da ke iyakar Afghanistan sun ce dakaru sun kakkaɓo jirgin Pakistan mai saukar angulu. A Najeriya, wasu 'yan majalisar wakilai sun nemi malaman addinin Musulunci su addu'o'i a wannan wata na Ramadan domin neman shugabanci na gari da maganin matsalolin tsaro a ƙasar. To ko menene ya ja hankalin 'yan majalisar suka yi wannan kira?
In aka samu masu shugabanci suka roƙa, suka sa baki a cikin abun, to abin da ya ƙara ƙaimi, ya ƙara ƙaifi kuma, wanda kuma na tabbacin cewa insha Allah wannan takardu ya same su, kuma Allah yadda na tabbatar da cewa za a yi addu'a nan kuma.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun saurari labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Iran ta kai wa sansanin sojin Isra'ila da Amurka a faɗin Gabas ta Tsakiya hari da makami mai linzami bayan harin da Isra'ila da Amurka suka kai biranen Iran, ciki har da Tehran, babban birnin ƙasar. An jiyo ƙarar fashewa a wasu ƙasashe masu sansanin sojin Amurka da suka hada da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Qatar da Bahrain da Kuwait da kuma Jordan. Hare-haren na ya ce an jiyo wani jami'in Isra'ila na cewa wannan shine farko a hare-hare masu tsanani na kwanaki 4 da za a kai wa al'ummar Iran, wanda kuma zai sauya wa ƙasar ta Iran fasali. Hukumomi a Iran sun ce mutane 85 sun rasa rayukansu sakamakon harin da Amurka da Isra'ila suka kai wata makarantar firamare ta 'yan mata a kudancin ƙasar, adadin da ba a gama tantancewa ba. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Iran ta ce sama da mutane 200 aka kashe a yankuna 24 da ke larduna daban-daban. Rahotanni sun ce an jiyo fashewa a yankunan Iran da suka hada da sansanin soji da ke Kermanshah da Qum da kuma Isfahan. Jama'a da dama na barin yankunan da za a iya kai wa hari, wasu kuma na ɗauko 'ya'yansu daga makarantu, sannan an samu cunkoso a gidajen mai. Wakiliyar BBC
Video show people searching through the rubble. They say that another
Ta ce bidiyo ya nuna yadda mutane ke wato ke duba cikin baraguzai, sannan sun ce akwai ƙarin wasu yara ɗalibai 40 da suka samu muggan raunuka. Iran ta nemi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauki matakin gaggawa kan wuce gona da iri da Amurka da Isra'ila suka yi mata. A wata wasiƙa zuwa ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran na kare kanta ƙarƙashin wata doka ta 51. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kira taron gaggawa. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya yi Allah wadai da harin sojoji, ya ce ba ɗauki zama lafiyar ƙasashen duniya da tsaro da mahimmanci ba. China ta nemi a gaggauta dakatar da hara. Oman, wadda ke shiga tsakani yayin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, ta yi gargaɗin mummunan sakamakon da za a iya fuskanta a yankuna makota. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Yayin da Afghanistan da Pakistan ke ci gaba da gwabza fada, 'yan sanda a lardin Nangarhar da ke iyakar Pakistan sun ce dakaru sun kakkaɓo jirgin Pakistan mai saukar angulu tare da kama matukin jirgin, ikirarin da Islamabad ta karyata. Ministan yada labaran Pakistan Attaullah Tarar ya ce dakarunsu sun kashe 'yan Taliban sama da 330 tare da lalata wuraren bincike sama da 100 a wannan rana. Rikicin ya yi kamari bayan Pakistan ta kai hari wato Kabul da kudancin Kandahar a matsayin martani ga ƙungiyar Taliban. Wani sabon rahoto daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya ce an sami raguwar ɗalibai da ke zuwa makarantu sakamakon rashin tsaro. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta ce adadin ɗaliban da ake sanyawa a makarantu 14 da ke yankin Goma ya ragu da kashi 28 a shekara ɗaya.
Rahoton ya yi gargaɗin cewa yawan yaran da ba sa samun kulawa zai iya haifar da tashin hankula da kuma auren tilas a birane. A lardin arewacin Kivu an yi kiyasin sama da yara 430,000 ne suka daina zuwa karatu. Gabashin Congo mai arzikin ma'adinai na fama da rikici inda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke faɗa da hukumomi game da ikon yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Raliya Zubairu da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. Da fatan an sha ruwa lafiya. To za mu fara shirin ne da tambayar da Isa Muhammad daga jihar Bauchin Najeriya ya aiko muna, wadda ya ce yana sa a tambayar masa masana muhalli kan lemar sararin samaniya da ake kira ozone layer da Turanci. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya zanta da Dr. Yakubu Baba, shugaban hukumar duba gari ta ƙasa, wato Environmental Council of Nigeria.
To alhamdulillahi, kamar yadda masana suka yi harsashe, ita wannan lema ta sararin samaniya ba lema ce wadda ake ganinta da idanu ba, amma lema ce wadda take kare ainihin ita duniya, saboda ita lema ne da take kare rana da kuma abubuwan da yake tsakanin ita ƙasa da mu muke walwala a cikinta da kuma abubuwan da yake faruwa a sararin samaniya. To masu ilimin taswira sun nuna cewa ita wannan lema ɗin ita take kare mu ɗan adam da abin da ake cewa excessive heat, zafi mai tsanani. Sannan kuma ita take kare shi da abubuwa da yawa dai, amma dai babban shine wannan abin da ne magana na cewa excessive heat din.
Menene alfanun ta ga rayuwar ɗan adam?
To alfanunta dai, misali zan baka, kamar yadda ɗan adam yake ɗaukar lema in ana ruwa, tana kare shi da kar ruwa ya taɓa shi, ko kuma kar iska ta taɓa shi, ko kuma kar rana ta taɓa shi. So ita ma wannan rumfa ne da Allah ya yi ta saboda ta kare ɗan adam. To barazanar da take samu shine yake kawo abin da muke cewa global warming, ɗumamar yanayi. To kaga shi wannan ɗumamar yanayi da yake faruwa, kaga shine zaka ga yanzu yake kawowa ambaliyar ruwa. Sannan zaka ga cewa yanda zaka ga akwai kankara, kankarar tana melting, tana narkewa. To in ta narke kuma sai ta ƙara abin da muke cewa rising sea level, sai ka ga ruwan teku sai ya tashi sama. To shi yasa kake gani yanzu yanda da ba ambaliyar ruwa, yanzu zaka ga ana ambaliyar ruwa. To menene kamata a ɗauka daga duniya baki ɗaya? Wanda aka ɗauka na duniya baki ɗaya, kan za ka sani cewa akwai abin da ake cewa Paris Agreement, wanda duka ƙasashen duniya suka sa yarjejeniya ta Paris da suka sa hannu. To yana ɗaya daga cikin abin da ake so a kare ita wannan malafa ta duniya. Sannan akwai kuma gwamnatocin ƙasashe, su ma matakan da ya kamata su ɗauka. Akwai abin da muke cewa conditional da kuma unconditional commitments da aka yi, wato kowace ƙasar duniya ta ɗauki alkawarin cewa za ta rage emission ɗin da take yi ko kuma gurɓanatar da iska da take yi da kashi 30. Kamar Najeriya, mun ce daga shekara 2030 zuwa 2060 za mu rage kashi 30. Wannan yarjejeniya ne muka ɗauka. Sannan mu kuma yanzu a matsayinmu na hukumar duba gari muka fitar da wannan compliance monitoring na cewa kowane gida ko kowane masana'anta ko kowane gidan abinci ko kowane asibiti ko kowane makaranta da yake amfani da janareto ya kamata ya rage Shi ma'adani na carbon a sama da kashi 70. Saboda muhallin namu yana fuskantar barazana saboda shi wannan ɗumamar yanayin da ka sani. Misali, yanzu za ka ga mutanen da ba sa shan taba, ba sa shan giya, amma za ka ga sun zo suna da lung cancer. So dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda ɗaya, mu tabbatar cewa mun yi abin da ya dace a matsayinmu da gidajenmu da kuma ma'aikatunmu da kuma muhallinmu da kuma yadda muke zama.
To madalla, sai kuma tambaya ta gaba wadda ta fito daga wurin Isufu Idi da ke jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce yana son a bashi tarihi da kuma dalilin da ya sa aka maida babban birnin Najeriya zuwa Abuja daga Legas. To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta mika wannan tambayar taka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malamin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
To, a bisa dalilan dai da aka riƙa bayarwa a lokacin, gaskiya ana zaton, ana tunanin cewa Lagos ta yi cunkoso da yawa. Mutane sun cika wurin kuma babu wajen da za a iya faɗaɗa ta. Kin ga za a yi maganan cunkoso ga kuma yawan jama'a. To na biyu kuma wasu na ganin cewa harkar tsaro matsala ne, domin ita Lagos tana kan bakin teku ne. Ana zaton ana iya, idan abu ya ɓaci, ana iya kai hari ma babban birnin Najeriya ta ruwa da kuma ta sama. To saboda haka wannan ya ƙara sa ake ganin cewa zai fi kyau a samu wani guri wanda yake ba mai wannan yanayi ba ne ba. To sannan kuma wasu dalilai, ana kallon cewa ya kamata a duba garin da ba na kowane ɓangare ba ne ba, kila musamman cikin manyan ƙabilun ƙasar nan irin Hausawa da Yarbawa da Inyamurai duka ya zamana, ko ƙabilar Ibo ya zamana a cikinsu duka ana ganin ba wanda ke da garin. Amma dai akwai masu garin, tunda akwai sauran ƙabilu da yawa a wuraren irin su Bagi, irin su Koro, irin su ainihin Gwandara da Nufawa da sauransu. Sannan na huɗu, ana ganin domin ƙara tabbatar da 'yancin Najeriya gara a samu abu da bai da alaƙa da mulkin mallaka. Cewa babban birnin tarayya na Lagos lokacin 'yan mulkin mallaka ne, idan ya koma Abuja ko kuma ya koma wani guri, to zai kasance ya ƙara tabbatar da 'yancin Najeriya. To waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilan da suka ƙara sa aka kafa kwamiti ƙarƙashin ainihin Dr. Akinlola Aguda. Shi Akinlola Aguda lokacin mulkin Murtala ne 1975. Bayan sun gama bincikensu da sauraren jama'a da ayyukan da suka yi, da ƙarshe gwamnatin mulkin soja da 1976 ta fitar da dokar soja mai lamba ta 6 wadda ta kafa hukumar raya babban birnin tarayya a Abuja.
Kamar daga wani shekara aka fara, kuma a wani shekarar ne aka dawo da ita babban birnin zuwa Abuja?
An fara tun daga lokacin Janar Marigayi Janar Murtala Muhammad. Ba daga ƙarshe lokacin da Janar Obasanjo ya zo ya hau mulki aka ci gaba da wannan ƙoƙari har gwamnatocin su Alhaji Usman Aliyu Shagari suka zo, da kuma mulkin Janar Muhammadu Buhari, da kuma mulkin Janar Ibrahim Babangida, wanda a ƙarƙashin mulkin sa ne da na soja 1991 ya ɗauki mataki na ƙarshe na dawo da dukkan ma'aikatan gwamnatin tarayya zuwa babban birnin tarayya na Abuja daga Lagos. Yau kusan shekara, kusan za a ce kila wajen shekara 35.
To a baya ka ɗan yi bayanin a taƙaice, shin ko za ka ƙara mana bayani game da kamar matakan da aka bi da abubuwan da ya faru a lokacin da ake ƙoƙarin dawo da babban birnin zuwa Abuja daga Lagos?
To kusan an saurari ra'ayin jama'a kuma an yi bincike da na amfani da na ilimi da na sanin yanayin ƙasa, aka kuma la'akari da kuma faɗin ƙasa. Kin ga babban birnin tarayya kusan jihar Niger ce ta bada kusan kashi kusan 70 da wani abu cikin 100 na inda babban birnin tarayya yake wa Abuja, da kuma jihar Plateau wadda ta koma bayan ƙirƙiro da jihar Nasarawa ya koma jihar Nasarawa, da kuma jihar Kogi da jihar Kaduna. Waɗannan jihohi su ne za aka suka ba da yankunansu, amma dai jihar Niger ita ce ta ba da sama da kashi 70, kuma sauran kabilu da suke zaune a wannan yanki a yanzu waɗanda za a ce su ne 'yan asalin gurin, to kusan za a ce kashi 70 da wani abu su ma asalinsu daga jihar Niger ne. Sai yanzu kuma da ake da wasu wanda suka fito daga jihar Nasarawa da misali jihar Kogi. Na kira misali irin su Kwaro, irin su Gwandara, irin su Gade, irin su Bagi da su Ibira da Nufawa da kuma Hausawa, wanda a lokacin kada manta da ainihin ƙarƙashin su Leja ne ma. A sai da aka yi wannan aiki aka saurari ra'ayoyin jama'a, Aka yi amfani da ilimi, aka yi amfani da bincike da ƙwarewa, daga ƙarshe kuma aka ɗauki wannan matsayi. Kada kuma mu manta, shugaban da ya shugabanci wannan kwamiti fa mutum ne da ya fito daga kudu maso yamma, shi Dr. Aguda. Amma ba maganan san rai suka bi ba, ba maganan ɓangaranci suka bi ba, ba maganan ƙabilanci suka bi ba. Sun kalli meye muradun ƙasa, me kuma ake buƙata da sabon birnin tarayya, ya kamata ya zama, ya kamata ya kasance. Saboda haka waɗannan matakai aka ɗauka, ganin kuma cewa waɗannan manya-manyan ƙabilu da suke ƙasar babu wanda zai iya kirarin cewa shi ne yake da wurin shi kaɗai a wannan lokaci.
Na'am, to idan muka kalli babban birnin tarayya Abuja akan taswirar ƙasar, za mu ga tana tsakiya. Shin kamar akwai wani dalili da yasa aka sanya ta a tsakiyar Najeriya?
Na ɗaya, yana cikin dalilan da aka bayyana tun farko na sa ɗaukar zaɓen wannan guri shine kasancewarsa yana tsakiyar Najeriya. Kamar yadda aka yi bayanai, duk abubuwan da muka ɗan karanta a baya, dalilan suna ɗaya ciki na yadda yake, yadda Allah ya halicci wurin a matsayin shi na tsakiyar Najeriya. Sannan kuma kasancewar shi kuma wadatacce ne ta wajen ainihin ƙasar da ake buƙata na bunƙasa na ci gaba. Ba an yi ta ne da an yi wannan babban birni da sunan ma'aikatun ko kuma misali ci gaban masana'antu ba, a'a, ayyuka na shugabanci da kuma sha'anin gudanar da aikin gwamnati a ƙasa, dalilin kenan. Saboda haka tsarin sai ya zamanto shi na daban ne, na musamman ne, domin shi ne babban birni kaɗai da aka ƙirƙiro shi musamman domin ya kasance babban birnin tarayya a tun daga kusan ƙarni na 20 da kuma yanzu ƙarni na 21.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Halima Ibrahim, wadda ta ce.